Amincewarsa, horewarsa, kawo wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci a cikin wannan hamshakin littafi, وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم, na babban malami Salih Fauzan Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan rana a kuma wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, sati da ya wuce malam ya yi ta yi mana bayani akan ma'anan shahadat Allah ilaha illallah, kuma ya nuna mana cewa mu tsare wannan, mu tsare kalmomin da ke cikin kalmar shahada, bi ma'ana mu iya furta su, sannan kuma musamman ma'ananta. Bayan ka iya furtawa da kyau, sannan kuma ka san ma'anan abin da kalmar ta ƙunsa. Da za ka haddace kalmomin, a ce meye kalmar shahada, ka kawo su yadda ake so, to bai isa ba, kuma baka cika musulmi ba. Sai ka iya faɗi, sannan kuma ka san ma'anan. A nan ne za ka ci gajiyan kalma. Sannan kuma bayan ka fahimci ma'anan, sannan kuma ka zo ka ɗora a aiki. Wannan shine ma'anan kalmar shahada. Akasin kuma yadda yau muke ma'amala da ita, wani za ka samu kalmar ma bai santa ba, ko kuma ya santa a hanya amma ba a cikin littafi ba. Ya dai ji ana faɗi, shi ma yana ya kama ya ɗora yana faɗi. Da zai zo faɗa, to za a ga sai ya yi kuskure wurin furtawa. Wani kuma zai iya faɗi duk harafin da kalmar ta tattara wurin ƙunsa ya iya furtawa, amma da za ka ce meye ma'anar, bai sani ba shi kuma. Wani kuma ya iya faɗin, ya san ma'anan, amma a aikace ma'anan ta kore ta tabbatar, to baya korewa shi kuma baya tabbatarwa. To duka wannan ba za su ci gajiyar ba. Wanda zai ci gajiya shine wanda ya iya furta, ya san ma'anan, ya aiki da shi. Allah ya tsare mu. To za mu dora yau Alhamis 16 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1445. Mala ya ce wa da'atin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce yin ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to da'ati lillahi subhanahu wa ta'ala, to yin ma Allah da'a ne. Inda ya kana ƙoƙarin kwatanta bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙida yaya na manzan Allah yake, kace shi zaka kwaikwaya. Sannan suluk ɗinka, yaya suluk ɗin manzan Allah yake, kace shi zaka kwaikwaya. Manhajinka, yaya manhajin manzan Allah, akan me ya tafi, kace shi zaka tafi akai. Mala ya ce to wannan da'atu lillahi subhanahu ta'ala, yin ma Allah da'a, kana bin Allah ne sau da ƙafa. La'anna da'atul rasul da'atul lil mursal, Yace domin yin da'a ga ɗan saƙo, to da'a ne ga wanda ya yi saƙon. E mana, yanzu kawai kana zaune a gida, sai ga masinjan alƙali sai ka maka sammaci, ya ce ka zo, alƙali na kira. Sai ka tashi sai ka tafi wajen alƙali, sai ka tashi sai ka ce mashi to gani nan zuwa. To ai ba shi ka ansa ma kiran ba, ka ansa kiran waye? Alƙalin ne. Mun gane wannan da kyau ko? In ba haka ba, shi ma sun ja shi ya zo ya faɗa maka sako ne kawai. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masinjan Allah ne, ɗan saƙon Allah ne. Duk duniya ba wanda Allah ya yadda ya gamsu da amincinsa ya zaɓo shi ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya sai Annabi Muhammad. Ila mun gane wannan da kyau. Da haka idan ka ansa kiran manzan Allah, ka ansa kiran Allah ne. Kun gane wannan da kyau ko? Wa huwa Allah subhanahu wata'ala, shi wanda ya yi saƙon shine Allah madaukakin sarki. Yace la'annar rasula muballighun anillahi azza wa jalla, domin shi manzo mai isarwa ne daga Allah. Ba wani abin da annabi yake karawa. Duk abin da kaga annabi ya zo ya ce ku yi, to Allah ne ya ce a yi. Ba abin da yake ƙara, ba wani abu nashi. Domin Allah ya faɗa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhum bil watin. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya ce inda a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara wani abu, la akhadna minhum bil yamin, Allah ya ce da sai mun kama shi da hannun daman mu. Yanzu surorin Qur'ani 114, da annabi ya ƙara ɗaya ya zama 115, Allah ya ce ba zai bar shi ba. Kun gane wannan da kyau ko? Sallah guda biyar ne, da annabi zai ƙara ɗaya, Allah ya ce ba zai bar shi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Azumi watan Ramadan ake yi, da zai ƙara wani wata, Allah ya ce ba za mu bar shi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Zakka, aikin haji, duk abin nan da kaga manzan Allah ya zo da shi, ba wani abin da yake nashi. Shi ba shi yake shar'antawa ba, shi shar'antawa ake yi, sai a ce to je ka isa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce la akhadna minhum bil yamin, wallahi da sai mun kama shi da hannun dama. Thumma laqata'na minhum alwatin, Allah ya ce sannan sai mun datse jijiyar lakansa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai mun azabtar da shi. Da yawa za ka samu masu ma'amala da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rayuwar yau ta hanyar imani ba su fahimci wannan ba. Mun gane wannan da kyau ko? Wasu suna ganin kawai shi yake shar'antawa, shi yasa sai su ɗauki matsayin Allah sai su bashi. To magana ba haka ba ne, shi ɗan saƙon Allah ne, kuma haka ake so ka faɗa. Ba ƙasƙanci ne gare shi ba ka ce Annabi Muhammad ɗan saƙon Allah ne. Shi ma haka ya faɗan maka. Ila mun gane, da kan shi ya faɗa, innama ana Abdullah fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, yace ku ce bawan Allah manzansa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sa yana da daɗi ka gane Allah ta makaranta, yana da daɗi ka fahimci manzan Allah ta makaranta. Duk abin da ke rudar da mu, ke komawa da mu baya, muke zamowa abin tausayi, wallahi ba wani abu bane ba, janibin sanin Allah gaba ɗaya mun ije shi gefe. Duk abin da ke da alaƙa da addini ba shi bane ba ke gabanmu, sai duniya kawai. Shi yasa ga nan kullum lamuran mu baya yake, duniyar ta ki samuwa, kullum juyawa take. Ya an sa ran za a samu, ka faɗi ka fara haɗe ya mu ga abinci rai-rai.
Kenan kuma sai a karkatar da shi wani wuri. Kaga kuma ma ba a zo da abincin ba, ko ba haka ba? Isa ga nan muna ta bushewa. Duk ba wani abu ba ne sababar da haka, shine janibin Allah gefe yake. Kuma wallahi sai mun dawo. Ba wani abin da zai natsar da mu, ba wani abin da zai sa mu ci nasara, sai mun gane ilimi. Babin farko shine sanin Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Sanin matsayin manzan Allah, tamassuki da sunnan manzan Allah, wallahi sai mun samu wannan. Amma matuƙar ba haka ba, za a yi ta samun rudu ne kawai. Jama'a, an gane wannan? Ya ce kama ƙala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa, shi manzan Allah baya magana da san rai. In huwa illa wahayyuha, ba ce sai Allah ya masa wahayi. Duk abin da kaji manzan Allah ya faɗa wahayi, ba san rai. Wani lokaci wahayi yakan yanke, a ɗauki kwanaki baka ji saukan wahayi ba. To a wannan ma tsakanin duk abin da ya faru, in wahayi ya zo sai ya goyi bayan abu, ko kuma ya ce ga yadda abin yake. An taɓa samun kwana 15 wahayi bai sauka ba. Kafirai ma suka fara cewa, a kun ga Allah nashi ma ya ƙi shi. Kaga yau kwana 15 Allah ma ya rabu da shi. Tsawon kwana 15 haka ake. Sai ga Allah ya saukar da suratul Duha. Duk abin da ya faru tsakanin kwana 15 din, sai Allah ya bayani a kai. Sai Allah ya ce, wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah ya ce ina rantsuwa da hantsi da dare lokacin da ya rufe, sai ya ce ubangijinka bai maka ban kwana ba kuma bai ƙyale ka ba. Su da suke cewa Allah ya ƙyale shi, sai Allah ya ce ban ƙyale shi ba. Walal akhiratu khairul laka, ko khairul laka min al ula, abin da za mu baka ma a lahira ya fi na duniya. Idda muka riƙe ka a duniya, muka karrama ka, muka mutunta ka, muka ɗaukaka ambatanka, to abin da za mu baka a lahira ya fi na duniya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai baka har sai ka yadda, sai ka gamsu. In ba annabi dan gatan Allah ba ya samu wannan. Kun gano wannan da kyau ko? Ya Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, shi ba mu same ka maraya ba ma muka taro ka. Wajadaka dalan fahada, muka same ka baka da shari'a muka baka. Wajadaka a'ilan fa'agana, muka same ka matalauci muka wadatar da kai. Sai Allah ya ce fa amma yatima fala taqhar, maraya kakkar jaye shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, almajiri mai tambaya kar a yi masa tsawa, kar ka yi masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, amma ni'imar da ubangiji ya maka ka gode. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an saukar masa da suratul Duha, kafirai Allah ya musu raddi. Sai manzon Allah ya ce ma mala'ika Jibril, mala'ika Jibril, kwana 15 baka zo ka ziyarce ni ba, ka ɗauke ƙafa gaba ɗaya, ba a turo ka ba, ai ka ziyarce ni. Mala'ika Jibril sai bai ce mashi komai ba, sai ya koma. Yana koma Allah ya ce je ka gaya mishi, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Je ka gaya mishi, ku fa bayi, ku fa mala'iku ba kwa sauka sai da umarnin ubangijinka. Ba ka saukowa ka zo inda ka zo sai da umarnin Allah. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Saboda haka hatta da wahayi zai ɗauke, a ɗauki wani lokaci, inda ayoyi za su zo kuma sai ga duk abin da ya faru tsakanin ɗaukewan wahayi da zuwan wahayi, sai ga za su yi magana ne.
Akan abin da yake faruwa ko ijtihadi, in ba annabi ba wanda ya samu wannan. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Inda ba annabi ba yana iya yin ijtihadi yayi kuskure, yana iya faɗin abin da yake fahimtarsa ne, amma shi manzon Allah, Allah ya tsara harshensa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzon Allah baya faɗin magana da sarri sai Allah ya masa wahayi. Kaga wannan aya tana nuna maka annabi ba zai yi kuskure ba. Annabi ma'asumi ne, Allah ya tsare shi. To in ka gane haka, ashe ba inda zaka ci na shari'a wanda take daidai garariya garau sai wurin manzon Allah. Duk wanda ba shi ba bai samu wannan ba. Duk wanda ba shi ba za a iya samun shi da son zuciya, za a iya samun shi da kuskure. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai zo maka da shi gaskiya ne. Irin wa'innan ayoyin su mukan kalla sai mu ɗauko magana mai ishiriniya da a kulli ƙaulin inda ƙaulin Muhammadu ya ce ka bar duk wani magana lokacin da aka ce ga magana manzan Allah. Mu'alu suna wannan ne dalilin yasa ƙala Shehu wane, wali wane, gausi wane, duk muka ce su bar kayansu. Kai ma kamata ka fahimce na ila mun gani. Ai in ba din bata ba da rudin ƙwaƙwalwa, in ce maka kar ka bautata ma kowa, ka zo ka bautata ma manzan, ka zo ka bautata ma Allah, ka ji wai ranka ya ɓaci, ya nuna baka imani da Allah ba. Wa ke saman Allah? Ila mun gani. Za ka faɗi ka kira wani, na ce bari zo ka kira Allah, ya kace to kaji ɗan banza. To ni ko ina ganin ko shakka babu kamar san ɗan banza ba. Ai ba wani abu ne aikin banza ba, ije na Allah ka dauna wani, wallahi shine aikin banza tun duniya, kuma shine aikin banza lahira. Kaga rudin ƙwaƙwalwa ne. Na ce maka kar ka bi sunnan kowa, zo ka bi sunnan manzan Allah. Shi to kaji makiya annabi. Ila mun gane makiya waliyai. To kai ko baka san waliyi ba ma, wallahi baka san waliyi ba. Ai ana maganar waliyi babin farko annabi ne. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, ko ce iyakan wanda zai zama majibincin ku shine Allah. Ilimin gano wannan da kyau. Sannan manzo Allah da Allah ya jero innama waliyukumullahu, iyakan wanda zai zama majibincin ku, waliyin ku Allah wa rasulahu, sannan da manzon Allah, wallabina amanu, da waɗanda suka yi imani, su ma allabina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, sannan kuma me, su ne waɗanda suke sallah, suke ibada cikin jami'i. Kaga da Allah ya jero ya ce iyakan waɗanda za su zamo waliyanku, sai ce Allah, sannan manzan Allah, sannan masu imani. Jama'an gane wannan da kyau? Kai kuma sai kai overtaking, ka ije Allah gefe, ka ije manzan Allah gefe, sai ka ce to Shehu wani, wali wani. Kuma duk wanda ya tsaya ma Allah, duk wanda ya tsaya ya rungume Allah, duk wanda ya tsaya a tabarkin manzan Allah, kai kuma makiyin shi ne, ba ka san shi. To ko shakka babu, wanda ka riƙe, wallahi baka riƙe abin arziki ba. Da ka riƙe abin arziki, sai fara sai ka ji kana son wanda ya riƙe Allah, ya riƙe manzan Allah. Wannan shine faman da ake yi kullum ga mutane. Gashi suna tafiya da sunan musulunci, da sunan bauta, amma wallahi ɗirkaniya suke yi, goyon jaki a keke. Ila mun gane, ka san dai ba zai kyau ba.
Wani kawai ya rungumo jaki an jima a keke ya wuce ta hanya. Ka san ya zai sha wahala. To haka ne. Kuma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Suratul Najm aya ta gaba ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi, iyakan maganar masu imani ba, idza du'u ila Allahi wa rasulihi, idan aka kira su zuwa ga Allah da manzara, liyahkuma bainahum, domin yayi hukunci a tsakaninsu, an yaqulu samina wa ata'na, abin da mummune suke cewa mun ji mun bi. Da an ce qala Allah qala rasul, wallahi mummune kawai sai ce an huta shi, ce na ji na bi, dama abin da nake nema kenan, zalika ma kunna nabghi. Sun mummune haka suke. Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna, Allah ya ce waɗannan su ne masu rabauta. Amma za a ce maka qala Allah qala rasul, kai turjiya, kana ganin ai ko ba ai ba, ka samu matsala. Matsala ta imani ne. Fala wa rabbuka la yu'minu lakum hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, Allah ya ce ba su yi imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kawo hukunci. Da ni ce a yi, ka ce ba a yi ba, sai a ce a ɗauko aji bai annabi ya ce akan matsala. Ya ce a ɗauko Sahihul Buhari a duba, a duba Muslim mana. Ana dubawa sai aka ji ga abin da annabi ya ce akasin nawa. In ce an gama magana, wallahi shi za a ɗauka ba nawa ba. Kun gano wannan? Amma sai na kafe na ce nawa za a ɗauka, Allah ya ce la yu'minuna, ba su wannan ba su imani. Wallahi ba su imani ba. Abin da ke nuna imanin su, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun kawo hukunci cikin abin da ya faru tsakanin su. Thumma la yajidu fi anfusihim kharaja, a zuciyarsu kuma ba kai kai. Inda aka ce qala Allah qala Rasul, ka ji kai kai a zuciyarka, wallahi matsalar imani. Sallamawa ake. Bai maka daɗi bai maka daɗi ba, a biyayyen daɗin take. Wallahi a biyayyen daɗin take. Kuna ganin dai yadda sahabbai suka yi mu'amala da manzon Allah. In ka ɗauki yaƙin Badar, ka ɗauki sulhun Hudaybiya, wallahi zai baka darasi miƙaƙƙi, zai fitar da kai hanya miƙaƙƙiya. Sulhun Hudaybiya, da yawa sahabbai suna ganin akwai kaskanci a ciki. Wanda ya fi zafi sai da Umar. Ya fi zafi, kafirai sun zo da sharuɗa. Manzo Allah zai shiga umra, suka ce ba zai shiga ba sai shekara mai zuwa. Umra ba. Ya ce to ai takarda, suka ce to mun yadda. Yana shifta, marubucin yana rubuta ni Muhammadu Rasulullah, suka ce a Muhammadu dan Abdullahi za a rubuta. Allah ba za a sa Rasulullahi tun ma a wurin basmala, bismillahir rahmanir rahim, suka ce a bismika Allahumma, ba mu yadda da arrahman ba, mu yadda da arrahim ba. Eh, mu Allahu muka sani. Ni Muhammadu Rasulullah, suka ce a dan Abdullahi ne. Wallahi ba mu yadda da kai Rasulullahi ba. Kila mun gane. Manzo Allah ya share, ya share, ya ce marubucin ya share, ya ce a shi ba zai share ba. Manzo Allah ya share da hannun shi. Ya suke so aka rubuta? Ba za ka shiga ba sai shekara mai zuwa. Ya ce na yadda. Kafin shekara mai zuwa duk wanda ya musulunta ya taso daga Maka ya zo wajen ka Madina ya musulunta, za mu zo mu karɓe shi. Ya ce mun yadda.
Idan naka yi ridda ya dawo wajenmu, ba za ka zo ka karɓa ba? Ya ce na yadda. Wanda ya tashi hankalin sahabbai. Sai na Umar ya ce, manzan Allah, awalasna anil haqqi, ba muna kan gaskiya ba? Wa aduwwuna anil batil, su kuma makiyanmu suna kan bata. Ya ce ashe muka yaƙe su muka kashe su, ba mun kashe 'yan wuta ba? In sun kashe mu za mu shiga aljanna. Ya ce to dan me za mu ba da duniyanmu akan lahira? Manzo Allah ya ce inni rasulillahi, ni dai manzan Allah, ni dai manzan Allah. Kalmar kenan yana jaddada musu ni dai manzan Allah ne. Kenan yana ce musu mene? Ni dai za a yi abin da na zo da shi, shine za a yi, shine shari'a, ni dai manzan Allah ne. Kuma wallahi haka aka rubuta a haka. Da suka bi manzan Allah kafin shekara mai zuwa, me ya faru? Me ya faru? Saboda haka ƙa'ida, idan abu ya zo aka ce ƙala Allah ƙala Rasul, baka wahalar da kanka. Nan sauƙin yake. Duk sanda ka ɗauki wani magana akasin na manzan Allah, wallahi na dama za ka, kuma wallahi ba za ta bulle maka ba. Duk da kake ganin wahalhalu na rayuwa yau, ba wani abu ba ne, hanyar ne aka saki, hanyar ne aka saki. Ga titi lafiya lau, daga nan sai gwargwaje, sai ka shiga kwalbati. Na rantse da Allah za a jiji ciwo. Duk abin da aka yi karo da shi, dama an san za a yi karo da shi. Amma yau da za a dawo, kowa ya duba kansa ya ga yaya aƙidarsa, yaya manhajin da yake kai, yaya ɗabi'un da yake kai, wallahi za ka sha mamaki. Zuciyarka ma ba za ta rinka kallon Tinubun da kake kallo ba yanzu ya riƙe abu. Ba za ka kalli gwamna ba. Aljaza'u min jinsil amal. Da muka sauka a tafarkin Allah, me Allah yake so, me manzan Allah ya zo da shi, da muka sauka tunaninmu ma sai ta canza. Sai zama ba tunanin Allah zai maka ba ne, ba tunanin cewa in ka bi manzan Allah ne za ka dace ba. Tunanin wasu ne kawai, mutane irin ka gajiyayyu, rikitattu. Isa ga yana sun rikice, mu ma mun rikice. Kowa yanzu yana jiran tallafi, tallafi, tallafi. Ga babban mai tallafawa can, Allah. Dare ka fito ya baje, ya ce ina mai nema a bashi. Kai kuma kana kallon taskan Abuja, ko ba haka ba ne? Taskan Abuja ko kullum aka waye gari ka buɗe rediyo, da bakin ciki za ka yammaci kullum. Shi ne wannan, shi ne ce kawo BVN, kawo akan nan ba jikinka na rawa. Shi Allah kuwa da BVN din da BVN din da account din gaba ɗaya naka, shi tuntuni yana wajen shi. Abin da yake jira ya ce biyo ta nan baka, kai kuma ka ce a bar ka bi ta nan ne, wallahi za ka samu ba. Shi ya gaya maka, ya ce qul huwallahu ahad, Allah samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ya gaya maka allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi ya gaya maka. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ya gaya maka taskan ƙato da ka je ka tsaya kana son ya baka. Shi ya gaya maka wallahi koda ya mallaki, da ƙato ya mallaki taskan shi Allah, in ka ce ya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, Allah ya ce ƙato sai ya riƙe, ba zai baka. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatu rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ya ce da a ce kun mallaki taska Ce da su, da a ce kun mallaki taskan Ubangiji na, na ruwa, na iska, na lafiya, na bacci, na 'ya'ya, na abinci, a ce mutane suka mallaka, Allah ya ce la amsaktum khashyatal infaq. Don aka dinga cewa ku bayar, ku bayar, sai ku riƙe don jin tsoron ƙarewa. Wa kana al-insanu katura, dan adam mai goro shi kullum abin da zai baka ba zai ba saki jiki ya baka ba, sai dai dan san maka yana jin tsoron karewa. Allah ya ce to tunda haka ne, rabon ma ƙato da asusun shi zo na ya zan yi to Allah in samu aminci, in samu kwanciyar hankali, in samu abin da zan ci, in samu abin da zan sha ba wahala. Sai Allah ya ce abu ɗaya ne: fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Cikin ɓangaren Annabi Ibrahim da mutanensa, wa ya fi cancanta da aminci in kun kasance kuna sani? Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, su suke amintuwa. Walam yalbisu imanuhum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ba shirka. In aka zo haƙƙin Allah, in aka zo haƙƙin Allah, mala'ika Jibril zai shigo, sai su ce a'a, ba za su shigo da shi. Haƙƙin Allah ba sa shigo da annabi cikin annabawan Allah. Haƙƙin Allah ba sa shigo da wali cikin waliyan Allah. Haƙƙin Allah ba sa shigo da shehi cikin shehinan duniya. Haƙƙin Allah ba sa shigo da gausi cikin gausawan duniya. Haƙƙin Allah, duk wani mutum da ka sani, wani halitta, sai su ce a wallahi wannan na Allah ne. Inda ka ji Allah subhanahu wataala yana magana haƙƙinsa, sai ya ce wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a. Bautata ma Allah, kar ku hada shi da kowa. Kowa da ka sani ba tsaran Allah ba. Ana maganan bauta sai ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Kowa da ka sani a wurin bauta wallahi ba ya da tsinke. Wannan fa bayanin yanzu shi yake da wahalan bari da an rikita abubuwa duk an yamutsa su. Na zuwa kai irin wannan magana ce to kaji kaji. Ku ta hawa social media za ku gane ma'anar maganar Allah da ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Mafiya yawansu ba su imani da Allah ba. Allah ya ce mushrikai sun fi yawa. To in dai za a tafi a haka, na rantse mana da Allah, wannan duniyan ba daɗin da kake buƙatar ka samu wala ba za ka samu. Sau ga Buhari ya shekara 8 ya tafi, daɗin dai ba a sha ba. Ilimin gani ka koga tun da ba a sha ba, a lasa ba, ba a tsotsa ba a zamanin baba. Ilimin gani wannan da kyau. To kai ko babanka bai lasa maka ba, baban wani ko ba zai lasa maka. Shi ake baba baba baba. To babanka bai lasa maka ba, na koran tsaye da Allah baban wani sai a hankali. Maza ka dawo, ka dawo ma mai duka, ka zauna lafiya. In ba haka ba, haka za a sake tafiya takwas ɗin. Wancan takwas ɗin ka tafi baka lasa ba, ga takwas ɗin ka, ga wani takwas ɗin ka tafi baka lasa ba, shekara 16 baka lasa ba. To kai sauran shekara nawa ne ka mutu? Kuma haka za ka je gaban Allah zama ba wan ba wan ba asarar da ya kai wannan jama'a. Yasa ka ji mala ya faɗa, ya ce Allah ya faɗa, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu samina wa ata'na. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, wa inna su ne masu cin nasara. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, sannan kuma yayi takawa.
Allah ya ce fa ulaika humul faizuna, wa inna su ne masu rabauta. Kun gano wannan da ke ku? Ashe rabauta yana ƙarƙashin bin Allah ne da manzon Allah. Malai ya ce wa zakara anil munafiqina, sai malai ya ambata akan munafikai annahum sufa yuqsimuna, suna rantsewa, wa yakhlifuna, suna rantsuwa, annahu law amarahum ar-rasul la ata'uhu, da a ce annabi ya umarce su to da za su bi shi. Sun rantse da Allah, da manzon Allah zai, ma'ana da manzon Allah zai umarce su, wallahi za su bi shi. Malai ce wa hadha la yahtaju ila al-iqsam, wannan baya buƙatar rantsuwa. Kace wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in annabi ya ce kai za ka yi, har ga da malam ba sai ka rantse ba. Babin imani ha shi in ya ce ayi kawai ayi ne. Malam ya ce wala ila halaf, baya bukatan ka rantse. Bal almuradu, ya ce abin da ake nufi, annaka idza amaraka rasul sallallahu alaihi wasallam bi amr, kai idan manzo Allah ya umarce ka da wani umarni, famtathala, to abin da ake so kawai kawai ka misaltu, min duna an tahalafa, ba sai ka rantse ba, sai ka rantse ba. Kawai in aka ce annabi ya ce ayi, ka ce to. Kun gano wannan? La annaka, domin kai kalla kalla, ya ce kalla tafi bi hadal wa'd, domin zaka iya rantsewa da Allah ya zama kuma baka iya cika wannan alƙawarin ba. Kama zakar la'anil munafiqina, kaman yadda Allah ya ambata akan munafikan. Faqala, sai ya ce wa aqsamu billahi jahada imani, sun rantse da Allah da gaske, layin amartum, layin amartum, layin amartum, wallahi in manzo Allah ya umarce su, la yakhrujanna, za su fita. In ya umarce zuwa ga yaki to za su fito. Kul, sai Allah ya ce la taqsimu, ba sai ku rantse ba, la taqsimu, ba sai ku rantse ba. Da'atun ma'rufa, shi manzo Allah da'a ake masa sananniya. Inna Allah khabirun bima ta'malu, lalle Allah bai ba da labari ne game da abin da kuke aikata. Ilimin gani shi kawai ya ce ayi to kawai ayi. Kaga ce ya ce a zo a yi, ka ce to ai bari dai tukuna, wani da kaga yana yi ya rantse ne zai yi, ni kuma ban rantse ba. A'a, ai da an ce annabi ya ce kawai aikin ya samu. Ya ce kula ni wallahi wa ni rasula, Allah ya ce ce da su ku bi Allah ku bi manzo Allah. Fa in tawallahu, kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila, shi fa abin da ke ga manzon Allah shine abin da aka dora masa, shine isarwa. Wa alaikum ma hummiltum, ko kuma abin da ke kanku shine abin da aka dora muku, shine bi. Shi annabi ya faɗan muku saƙon Allah, ko kuma ku bi. Jama'a, gano wannan da kyau? Duk wani mutum da ka sani, to Allah subhanahu wataala bai zaɓe shi da manzanci ba, annabi ya zaɓa. Daga in ana son a gane daidai ta bakin manzan Allah ne. Duk wani mutumin kirki ana gane nagartan shi ne shi kuma sandan aka ce annabi ya ce, ya ce to, nan nagarta take. Amma za a ce annabi ya ce kai turjiya, ba nagartaccen bawa kake. Ai da baka da kuka gansu guda huɗu ne. In an ce ka nemo menene nagarta, suwaye nagartattu, wallahi su huɗu ne, ba da biyar. Haka Allah ya ƙirga cikin suratul nisa'i: wa may yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Su kenan, ba na biyar malam. Allah ya ce wa mai ne ilahu rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne wanda suke tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Ya Allah ya ce minan nabiyina, daga annaba. Nagarta babin farko annabi. Duk wani wanda ba shi ba zai biyo bayan nashi. Amma an kai managarcinka ya ɗara manzan Allah, to mu imaninka.
Domin wannan aƙida ce da ka ganta. Da ana ta wani kewaye-kewaye ne. Mu mun sani wallahi, su ma sun san mun sani. Su a aƙidar su da kake ganin da an taɓa waliyi, an taɓa shehi wani, hankali ya tashi, to su a aƙidar su waliyin da shehin ya fi annabi. Wallahi Malam Abubakar Gumi ne, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi bulokin ɗin aƙidar. Ya ce karatun hadithi da aiki da shi shine mai zaman lafiya. In aka yi wuta ta tinnike, sai ce a yi ta karatu, a yi ta karatu. To wannan wasiyya da Malam Abubakar Gumi ya ta yi, a yi ta karatu, ya danna duk wata lalatacciyar aƙida. Kaga ba a mutuwa da ita indirect, sai haka, sai haka, sai haka, sai haka. Sai a rinka fito da ita indirectly. Kun gano wannan da kyau ko? Ana maganar manzan Allah, ana maganar salatin manzan Allah, sai wani ya ce a shi wallahi ba ita yake yi ba. Wanne yake yi aka sana manzan Allah? To kaga ai me yake so yana maka cewa me wancan mai wancan salatin aka san na annabi ya fi annabi. Ya fito ne ya ce shi wanda ya zo da salatin ya fi annabi. Shi ne karatun da Malam Abubakar Gumi ya ce a yi ta yi. To kaga tasirin karatun sai ya tara ba za a iya fitowa directly ba. Ana rantse mana da Allah, a baya mahallin Allah ma wallahi Shehu ne. Mutum mun taso mun ga wannan, wallahi mutum zai faɗi Shehu ne. In ya tashi daga hannu wallahi Shehu ne. Ba Allah. To me naƙuda ma tana naƙuda, wa ake cewa ya zo? Wa ake cewa ya zo? Shehu ka zo da kanka ba sabo ba. Alhali a lokacin ba tana neman kwatan kanta ne, lafiya take nema. Aƙida nagartacciya, in ba ka da lafiya kana neman lafiya a wajen waye? Shi ne aƙida Annabi Ibrahim, wa idza maritu wa huwa yashfi. Shi ke ba da lafiya. To yanzu ba zai yi ne a fito ba. Sai a yi ta haka, a yi ta haka. Kuma kan ce kifi na ganin ka mai jan komo. Wallahi malam, in ma aka tsaya da karatu da gaske nan gaba, wannan indirectly din ma wallahi ba ku isa ba. Da ko yanzu muna gano ku, wallahi wanda za su zo bayan mu sai sun fi gano ku. Sai sun fi gano ku. A dai ci gaba da wannan roƙo kuwa. Ku kashe ficen yaran ku ne, ku basu da ganga ku gani. Mu kuma yaran mu su shiga makarantar hadda, su shiga islamiyya, su shiga zaure su nemi karatu, ku kuma yaran ku da ganga a gani. A lokacin da za ku gane, ita ma wannan da ta saura wannan dabara, wallahi ba za ta fito ba. Jama'an gane wannan da kyau? Isa Allah ya ce wa ma'alar rasul ila al-bala. Manzo na shi isarwa ne. Kun gane wannan? Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila. In kun yi tawaye, har shi dai abin da ke kai shi da abin da aka dora mishi ya isa. Wa alaikum ma humiltum, ku kuma abin da ke kanku shine ku bi. Wa in tudi'uhu tahtadu. Allah ya ce in kuka bi shi shi kadai kuka shirya. Ba wanda ke da wannan taskiya sai maza Allah. In kuka bi shi, Allah ya ce kun shiryu. Duk wanda ba shi ba bai samu wannan matsayin ba. Shi sa sai mun duba. Ya riga mu jama'a. A gari sarki na da girma, yana neman mu a fada, ga mu nan zuwa.
A jiha gwamna na da girma, yana da neman mu, yana neman mu, a gidan gwamnati ga mu nan zuwa. Shugaban ƙasa na da girma, yana neman mu a gidan gwamnati ga mu nan zuwa. Da nemo a fadarsa ga mu nan zuwa. Shikenan duk sai muka tafi, sai suka ce ta umarni. An jima za a yi sallar azhar. To in an kira sallah duka raka'a biyar biyar za a yi, sai mu ce an ki. Haka ne ko ba haka ne? Wallahi ba za a yi ba. Yaya ba za a yi ba? Sai mu ce ka a yi sallah na Allah ne, kuma ya turo annabi ya koyar da mu yadda yake so, kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni, kuma Allah ya ce wa in tudiyu tahtadu, nan an bi annabi ne aka shiga. Shikenan. Amma kawai sai shugaban kasa ya ce to a me kuka zo a mota? Ya ce to ban yi da koma a mota. Kowa jirgi zai hau, ga ina na yaji a ji a hau, sai mu ce ƙwarai ko nan ba za a bi ka. Wallahi nan za mu bi ka, za mu hau jirgi, amma a can ba za mu bi ka. To kowa ka ɗora wannan misali a kan shi, kowa yake in kaga ana bin shi to ya bi Allah, ya bi manzan Allah. Da ilimi ne sai ya zo ya ɗora ne, sai ya biyo baya ne, ya goya baya ne. Ya yi wa nabi na amanu adiyu Allah wa adiyu rasula wa ulil amri minkum. Allah da manzo makauniyar biyayya. Duk wani malami ba sai in ya zo da abin da ya daidai da san Allah, ya daidai da karanta son maza Allah. In ba haka ba za a bai mishi kayan shi. Allah ya ce ma ala rasuli illa al-balagul mubin, ba wani abu ke ga manzo ba ba ce isarwa mabayyani. Suratul Nur. Saboda kawai ina ayoyin jama'a, kun ga duk abin da suke nuna mana shine sallamawa, himma manzan Allah da'a, to yin ma Allah da'a. Muka fahimci wannan, muka dawo muka runguma, to nan tsira take. Amma duk wani abin da kake tunani ba wannan ba, ba ta kullewa jama'a, kuma ba ma ganewa ne. Wallahi kullum ayoyi na sauka, ba ma ganewa ne, sai mu ƙara rudewa. Shi kuma Allah sai ya kawo ayan da tafi wannan girma da zafi, kuma haka take ai. Da ya ce inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka na madakata. Irin abin da wayanda suka wuce suka zauna a duniyar nan suka yi, irin mu'amalan da Allah ya musu na azaba, kuma wallahi tana na akan mu, tana na akan mu. Sai dai kawai a canza launi, amma ita ce. Mutanen Fir'auna haka ne, Allah ya kawo musu aya, maimakon su ɗau darasi sai su sake juyewa wurin barna, su zo da wata kalan barna, sai shi kuma ya sake kawo ayan da tafi wannan girma, sai su sake juyewa su zo da wata kalan barna, sai Allah ya sake ɗauko musu wanda tafi wannan girma. Wa ma nurihim min ayatin illa huwa akbaru min ukhtiha. Allah ya ce ba mu nuna musu wani aya ba face in suka kangare. Allah ya ce face wa ma nurihim min ayatin ko illa huwa akbaru min ukhtiha, face sai mun zo da wanda tafi wannan girma, su kangare su canza launi, sai mu ɗauko wanda tafi mu auno musu. Wallahi ita ce ake. Muka canza muka biyo ta nan, sai ce to shikenan ga wanda tafi wannan. Kana dai gani, ka ɗauka ta abin da za ku ganewa. Duk wani misali da za ka yi ma ɗan Najeriya yanzu ba zai dawo kan hanya ba a irin wannan gaba, sai ka ɗauko masa misali da abin da ya sani, kuma ba da nisa ba. Goodluck na mulki ana iyo, Man fetur 140, haka ne? Man fetur naira 70, 70. Aka yi ihu, ya tafi, sai ga 140. Lokaci guda ya taɓa 140. Aka yi ihu, sai ga 210 da 50, 300 ba wani abu. Aka yi ihu, sai ga 600 da wani abu yanzu. To kaga in kai lissafi sai ga akbar min ukhtiha din. Duk wanda take zuwa saman me, saman haka, saman haka. Kuma har yanzu ban faɗa ba. Kila mun gane, in ba dan ma irin wannan fadakarwar da ake yi ba, da sai ta fi muni. Fadakarwar ne kan sa ɗan Najeriya ko an zo da azaba aka yi wa'azi kwana biya jinin shi. Jama'an gano wannan da kyau. Na rantse maka da Allah, idan wasu ƙasashe ne waɗanda ba irin wannan saitin na amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar, wallahi wasu a irin wannan tsadar rayuwa, wallahi wani sai ya samu heart attack ya mutu. Irin wayannan ƙasashen da kuke ji kuke gani. Ina gani wai Pakistan, wai an kashe wutan NEPA ne. Sau ɗaya an kashe wutan NEPA, sau ɗaya ba a shekara. Wai NEPA ta fito tana ba su haƙuri, suna ba su yadda ba, sai an biya su compensation sau ɗaya. Na ce ku zo Najeriya, ashe za ku mutu kuwa. In ban da ɗan kwanakin nan da aka samu canji, ana kwana biyu. In ban da ma ka kalla mana, duk inda za ka ji daɗi, duk inda daɗin yake sai aka sa shi a Najeriya. Da Allah, wutan NEPA da daddare da rana, wanne ya fi amfani? Na? Ko kaji wani ya ce da rana. Na? Dakta, wanne ya fi amfani? Kaji da daddare ba amfani. Saboda ai haske duk inda aka san shi maganin mai maganin duhu. Sai a ƙi baku da daddare. Haka ne? Sauro ya ɗime ku, malaria ya kama. Ɗan an jima da rana kuma a zo muku da sakarci. Ku je can magani sai kun biya. Ga wani ciwo da bai kuma fito ba, ba shi a gidan, a zo a yi maganin kyauta. Wanda ya kamata a ba da kyauta? Na?
Wanda ake fama da shi.
Wanda ake fama da shi. Malam Muhammadu, dan an jima sai ku ba da kyauta. To duk irin waɗannan, duk sanda cuta ya zo a Najeriya, a lokacin ne solution ɗin wasu kuma. Su manyan da shi za su yi kuɗi. Ku cutan ya kashe ku, su kuma suna kuɗi. Ebola, corona, duka yi lissafi, wallahi haka aka. Kaka ce wai sanda cutan ta zo, a'a, su damuwarsu, a'a, alhamdulillah. Kenan ashe haka ne, me yake nuna maka? Duk sanda cutan za ta zo, inda za a samu cuta mai capacity 5, to za su yi burin mai 10 ya zo domin kasuwancin su kenan, samun su kenan. Kai kuma talaka har yanzu ba gane haka. Maimakon kai ka kusa da Allah, ka dawo zuwa ga Allah, sai Allah ya tama maka. Ko suna so ko ba su so, to kai ma ka bi su. Ka ji talaka ya yi wani barusan, sai kai mamaki. Allah ya tsare mana imanin jama'a. Sai mu tsaya nan, karatu na gaba sai mu dora. Abinda makaranta ne da Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara? Bismillah.
Ina tambaya ne game da masu aiki da wasu daren wani mutum zai aure.
Zai
Zai aure.
Annabi ya ce ka je ka istihara ne. Shi na magana wai ai kai ma istiharan za a bayyana ka, in ta bayyana maka abubuwan da kake, wai shi ne za ka je wai a duba maka in sunan ka da naka ya yi daidai, kila wannan in bai daidai ba za a samu rabuwa aure ko kin zaman lafiya ko za a samu daidai irin wannan ba. Ina nuna wannan bai halasta ba. To me hukuncin shi a musulunci wannan aikin?
Ai ka gama ba shi ansa. Ina magana ne akan hukuncin mutum zai nemi aure ya je a duba mashi, a maimakon hakikanin al'amari ya je istihara, da wasu abin da suke gani kenan. Kuma wannan yana yaɗuwa sosai. Ranar Friday na gaya wa mata haka nan da safe da wannan wayan na karya, kuma da na bi na bi na bi sai daga kawai za a ci kuɗin shi ne, yana samun matsala da yarinyar da yake nema. Amma da ya je wurin wani malami sai ya ce masa ya zo ne akwai jalabin da za a bashi, sai ta ji in ba sunan shi in ba sautin shi ba ma ba ta sha'awar komai. Da na tambaye shi me yake kawo matsala, sai na ga shi yake ba kan shi matsala. Ina ba shi shawara abin da ya kamace su. Shi kuma can na ce shi ba mai daidaitawa sai Allah. Saboda haka haka yake faruwa. In lamari ya taso mutum zai yi aure, ba duba zai je a duba masa ba. Su suna da istilahi nasu na yan tsoro, kuma wallahi ƙarya ne. Da zuwa sai ce sunan kawa, daga zuwa ya ce sunan kawa, ya ce Ƙasum. Ita ba ce sunanta Safar, ya ce kai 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 kai, akwai tazara. A B C D E F ko G, sai mai H I J K. Kaga Kasimu nan za a samu. Sai mai ke gaba? L M N O P Q R me S. To kaga tazaran da yawa ba za ku haɗu ba, don haka sai an yi aiki babba. To kai kuma dama ɗan ABC ɗin nan ka gane shi, ka ce tab ija gaskiya. Alhali da ka ce A ce, to ita kuma sunan ka ce Abdullahi, ita ma sunanta wane? Sunanta Bara'atu. To kaga akwai me? Akwai kusanci. To galibi ta irin da suke shigowa, in bukatuwa ne ma haka ta wannan haruffan suke. Ku samu wata littafi, ina da ita, littafin su ne na suke koyan shakiyanci, min ba usulin ramli. Yanzu za ka yana da ita a ɗaki, duk shakiyanci na nan da zanen da komai. Idan ka zo da wannan alfabet ɗin, wannan alƙalman suke duba. In kuma wani ne ka zo ganin su ce ya take, wani irin matsala kuke samu? Ya ce kai, ai ta cika fushi. Ya ce ab shi wani sunanta? Yana faɗi, ya duba ya ce a ai harafin gidan nari ne, nari nari, wuta. Kila mun gane. Wani matsala kake samu da ita, yanzu za ta ce tana so na, an jima kuma a'a. Sai ce wani harafi ne, wani harafi ne, mai ne sunanta? Yana ba zai ce a'a, ina harafin hawa'i ne, hawa'i, iska, iska, yaudara, dama haka ne. Yanzu ga iska tana, an jima tana, sai ka ce ko haka. Jama'a ga da kyau. A ya take? Ai ba ta jin magana. Ya ce am wane sunanta? Shi sunanta wani? Ce harafin gidan ma'i ne, ma'i ruwa. Kasan ruwa in yi tunkaro yana me? Yana juyawa, sai dai ya makan shi hanya. Duk shedancin sai yana ciki. Sai yadda ita ake yi a kasuwa, ni ma siya na je na yi.
Domin alimta alimta sharri la li sharri. Saboda in ka zo to ga ta inda suke biyo maka. A kasuwanci ne haka, a mulki ne haka, jama'an gano wannan, a zamantakewa ne haka. Saboda haka kashin gaskiya, sanda ka ga yarinya kana so, ba za ka je ka duba ba, za ka je a duba maka. A istihara za ka yi. Istihara shine neman zaɓin Allah. Kuma sallah za ka yi raka'a biyu, ka karanta, ka nemi, ka karanta addu'a istihara. Jabir Abdullahi ya ce manzo Allah na koyar da mu istihara kamar yadda yake koyar da mu sura cikin Qur'ani. Shi kuma yanzu ka nemi zaɓin Allah. Kun gano wannan da kyau? Shi kuma Allah shine mai zaɓi, ku ba kwa iya zaɓi. Kun gano wannan da kyau? Wa rabbuka yakhliqu wa yakhtar ma kana lakum alkhaira. Allah ce shine mai halitta, shi ke zaɓi, ku ba zaɓin a wajen ku. Kuma kai istihara ba wai yana nuna maka zaka ga abin ba ne a bacci, ba yana nuna maka abin zai yiwu ba ne, ba yana nuna maka ba zai yiwu ba ne ba. A wani za ka yi saharan ba alheri ba ne, kuma Allah zai kaddara a yi, zai kaddara a yi domin ya ɗauki wani darasi, ya fito da halinka. Inda sanda za a baka na farkon ana ta haka, ana ta haka, sai a haɗa ka da 'yar banza ta dinga tsola ka da ƙasa, ai ta ganin haƙurinka. Auren ya gagara, ya balle, yana ballewa, sai ka ji kowa yana son ya baka yau. Kaga alherin inda yake. Kun gane wannan da kyau? Sai gaskiyarka ta fito. An jarraba ka ne don a ƙara daraja ka, a ƙara matsayinka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka sai Allah ya kaddara a yi. Wani kuma Allah zai kaddara a yi, ya sa maka san abin, kuma ba za a rabu ba. Wani kuma wallahi za a yi, kuma gashi ka yi istihara kuma za a rabu, nan ne alherin yake. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Dan wasu sukan ce an yi istihara za a gani a bacci. Kila mun gane wasu abin, wani kuma ce ai abin zai yi ko ba zai yi ba. A'a, duka yanzu ka bar ma Allah zabi ne, duk yadda yayi da kai shikenan. Wani kuma ba alheri ba ne, sai Allah ya hana a yi. Jama'an gano wannan da kyau? Kuma wallahi duk wanda zai yi aure ya dora sikelin neman auren shi a istihara, ba zai nadama. Kuma wannan bai tsaya a aure ba, ko fili za ka siya ka yi istihara, shin alheri ne ko ba alheri ba? Kasuwanci alheri ne ko ba alheri ba? Tafiya alheri ne ko ba alheri ba? Kila mun gane. Amma za ka je makaranta, bari ka yi istihara, ba ya sa ka bari yi istihara in gani sallan daren nan na yi ko ba zan yi ba, ba ya sa ka. Shi gidan ba a buƙatar istihara. Dama tun Allah ya gaya maka, ko ba aka ba, bai ce ka zauna da jahilci. Ya dora maka sallah, ba magana istihara. Kila mun gane. Ya ce barka istihara ka gani wai yaya Allah ya maka zaɓi ne. Ga babanka ne, ga kuma oganka a wurin a ofis, kuma duka suna da buƙata. Bari ka yi istihara ka ga wa ya kamata kai ma. Ya kai kowa wani istihara ne wallahi. Ai ka san nan ba magana istihara. Jama'a, ga wannan da ke. Allah ya ba da. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.